In Allah ya yarda, in Allah ya bamu dama, za mu zo za mu inganta harkar ilimi a ƙaramar hukumar Makoɗa, wanda insha Allahu in muka zo, Allah ya bamu wannan dama, za mu gyara makarantunmu duka da suke faɗin wannan ƙaramar hukuma tamu, mazaɓu 11. Kamar ɓangaren noma shi ma za mu zo za mu inganta, za mu samar da kuɗaɗe wanda duk wata za mu ringa warewa muna siyan kayan aikin gona kamar su taki, su magunguna na feshi da implements da kuma machineries. Harkar wutar lantarki, kusan shekaran 4 a ƙaramar hukumar Makoɗa babu wuta, duba da falafalai da wayoyi sun faɗi. Insha Allahu muna zuwa a kwana 100 mu na farko za mu mai da wannan wuta, za ta koma lungu da saƙuna inda ma ba su da wutar, insha Allahu za mu kai musu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Samir Sunusi Koguna. Ni ne lafiya jari na ƙaramar hukumar Makoɗa kuma tsohon mataimakin ciyaman na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Makoɗa.
Me ke tafe da kai wannan waje?
To alhamdulillahi, duba da irin kiraye-kiraye da al'ummarmu na ƙaramar hukumar Makoɗa, manya, iyaye, mata da maza, matasa, ƙungiyoyi da suke mana kiraye-kiraye, na fito na tsaya musu takarar ciyaman ta ƙaramar hukumar Makoɗa na wannan zaɓe da yake tunkaro mu na wannan shekara ta 2024. Kamar yadda abubuwa suka gabata, na ajiye muƙamina na lafiya jari na ƙaramar hukumar Makoɗa, na kuma tuntuni shi ma dama a baya na ajiye muƙamina na mataimakin shugaban jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma tamu na NNPP. Kiraye-kirayen da aka yi na karɓa kuma na amsa, na amsa kiran al'ummata wanda suke min na in fito wannan takara, na amsa kuma insha Allahu za mu yi wannan takara da yardar Ubangiji.
Yanzu da wane manufofi aka fito ita wannan takara?
To alhamdulillahi, manufofi mun riga mun tsara blueprint namu na tsare-tsare, kamar ɓangaren harkar ilimi shine babban ginshiƙi wanda za mu fara da shi. In Allah ya yarda, in Allah ya bamu dama, za mu zo za mu inganta harkar ilimi a ƙaramar hukumar Makoɗa. Duba da yanayin yadda ilimi ya tsinci kanshi a shekara 8 ɗin baya da ta wuce, wadda gwamnatin da ta shuɗe ta yi wa harkar ilimi ba ma a ƙaramar hukumar Makoɗa ba, a jihar Kano baki ɗaya, ta yi masa kisan mummuke, wanda insha Allahu in muka zo, Allah ya bamu wannan dama, za mu gyara makarantunmu duka da suke faɗin wannan ƙaramar hukuma tamu, mazaɓu 11. Insha Allahu za mu inganta harkar ilimi. Kamar yanzu in ka je ka duba za ka ga cewa makarantun nan akwai makarantun da za ka je ka ga yara suna zaune a ƙasa, wasu makarantun za ka ga rufinsu ma gaba ɗaya ya yaye, babu rufi, ballantana maganar yara su samu yanayi na koyo da koyarwa. Su kansu harkar malamai da kuma abin nan da muke da su, su ma za mu duba mu gani idan malaman da suke koyarwa a wannan fanni na ilimi, za mu ga yadda za mu yi mu inganta, mu ga cewa mun samar musu da yanayi na koyarwa wanda za su ba wa yaranmu ilimi ingantacce. Kamar yadda mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samar da makaranta ta Governors College a lokacin da ya dawo a karo na biyu gwamnan jihar Kano. Insha Allahu mu ma Allah ya bamu dama za mu ƙirƙiro makamanciyar makaranta irin wannan a ƙaramar hukumar Makoɗa. Za mu sa mata suna Chairman's College, wadda za mu gina nursery da primary ɗinta da secondary school, wanda yaranmu za su samu shimfiɗa na ilimi ingantacce, wanda za su zo su yi gogayya Da ƙasashe da sauran ɗalibai wanda suke sassan wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya.
Wai ba da ɓangaren ilimi, akwai wani ɓangare da su wannan al'umma na wannan ƙaramar hukuma za su sare cewa za su amfana bayan ilimi da ka bayyana yanzu?
Ƙwarai da gaske, kamar ɓangaren noma shi ma za mu zo za mu inganta, za mu samar da kuɗaɗe wanda duk wata za mu ringa warewa muna siyan kayan aikin gona kamar su taki, su magunguna na feshi da implements da kuma machineries, su tractor, su combine harvesters, duk za mu siya insha Allahu. Za mu inganta. Da damuna ta faɗi za mu nemi manomanmu, za mu ba su kayan nan, a wasu su biya a farashi mai rahusa, wasu kuma mu ba su ma kyauta insha Allahu. Banda ɓangaren noma, akwai ɓangare na harkar tallafi. Za mu tallafa wa mata da maza da jari, jari mai ƙarfi. Za mu koya musu sana'o'i daban-daban, za mu inganta su ma insha Allahu, za mu taimake su ta wannan su tsaya da ƙafafuwansu. Banda wannan akwai ɓangare na harkar wasanni. Matasanmu su ma sun yi shura a nan. Insha Allahu in muka zo za mu ƙirƙiro academy na harkar wasanni wanda za mu ringa tura yaranmu suna fita su ma ƙasashen waje suna gogayya da 'yan wasa wanda suke a duniya, su ma su shahara. Kamar harkar wutar lantarki, kusan shekaran 4 a ƙaramar hukumar Makoɗa babu wuta, duba da falafalai da wayoyi sun faɗi. Insha Allahu muna zuwa a kwana 100 mu na farko za mu mai da wannan wuta, za ta koma lungu da saƙuna inda ma ba su da wutar, insha Allahu za mu kai musu. Banda wannan akwai hanyoyi wayanda tun da aka dawo siyasar nan ta wannan ƙarni, tun daga 99 har kawo yanzu, akwai lungunan da hanyoyi ma ba su da shi ingantattu. A wayannan insha Allahu mazaɓu za mu kai musu hanyoyi, za mu yi hanyoyi ingantattu wanda za su taimaka musu wajen fito da kayan amfanin gonarsu zuwa wannan katafariyar kasuwa da muke sa ran insha Allahu ita ma za mu gina kasuwa babba a wannan ƙaramar hukuma tamu wadda za ta ringa fitar da kayan abinci zuwa wasu sassa na wannan jiha tamu da kuma ma ƙasa baki ɗaya insha Allahu.
Wai duba da cewa shi wannan yankin naku akwai zakwakuran 'yan siyasa wanda kuma suka ba wa wannan tafiya ita ma gudunmawa sosai da sosai. Baka ganin cewa kamar akwai ƙalubale na ganin cewa akwai wanda kamar za a ce wasu za su kalla kamar sun fi ka cancanta su fito a wannan yanki?
To ai yanzu zan iya ce maka in za ka iya zuwa ƙaramar hukumar Makoɗa, ka je ka bincika, ka tambaya, ka ji a kaina da kuma irin gudunmawa da na bayar. In dai da akwai wanda ya fi ni cancanta a yanzu, ni a shirye nake, zan iya mara masa baya kuma zan ba shi duk gudunmawar da ya kamata. In kuwa babu, to lokaci ya yi wanda insha Allahu al'ummar mu dama kiraye-kirayen da suka yi sun ga cewa mun cancanta, shi yasa suka yi mana wannan kira. Duba banda wannan, kamar yadda nake maka bayani akan abubuwa duk da za mu zo za mu gina al'umma, akwai ɓangaren lafiya. Lafiya za mu zo primary health care da muke da su a ƙaramar hukumar Makoɗa, mazaɓin mu 11, za mu raba ta kamar gida uku. Mazaɓun nan mu raba su gida uku, mu ɗauki aƙalla kowane zone za mu ɗauki mazaɓa guda ɗaya, primary health care ɗinta za mu inganta shi, mu upgrading ɗinsa ya koma general hospital, wanda mutanenmu za su daina fita daga ƙaramar hukumar mu su tafi wata ƙaramar hukuma don neman lafiya. Insha Allahu magani, yara, ƙananan yara da mata masu juna biyu za su samu kulawa ta harkar lafiya. Haihuwa za ta zamo kyauta a ƙaramar hukumar mu, yara a duba su lafiyarsu, a duba su kyauta, a ba su magani kyauta, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi a sassan jihar Kano.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar mu kamar yadda na san su da karamci da kuma mutuntawa, in dai suka ce suna yi, suna yi, in suka ce ba sa yi, ba sa yi. Kamar yadda suka nuna min wannan ƙauna da goyon baya, ba abin da zan ce da su sai dai na gode. Insha Allahu kuma in Allah ya bani wannan dama zan fitar da su daga cikin yanayin da suke ciki a yanzu. Insha Allahu rayuwarsu za ta inganta a ƙaramar hukumar Makoɗa.